Ina matsalar take, mazan ko matan? Ajiyar zuciya Yusra suke ta saukewa yayin da take ƙara tura kansa tana ɗan murza gashin kansa. Kashi na 11 kenan, mazan ko matan. Rubutawa Maimuna matar Abdullahi. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa a yi sauraro lafiya cikin mazan ko matan kashi na 1 da 1, wato 11. Kukan daɗi Yusra take yi inda Khalifa ma yake ya iya wasa da sassan jikinta, shi kuwa ƙamshin miskin da ke jikinta ne na ƙasan Yusra yake ta ƙara tura kansa da bakinsa yana shaƙar ƙamshin ƙasanta mai daɗi. Har wani irin ruwa ne mai garɗi yake ziyartar harshensa. Sun kai minti 30 suna ziyar da kansu daɗi inda yake na suna ta wasanni kan ya dokar da ita inda ta dafa bango a tsaye ya ɗan ya diro ya tura mata cikin ƙasanta. Wani irin ƙara kawai ya ɗan ji, domin kuwa ji yayi ta ƙara masa wani mugun daɗi. Gashi wurin ya matse ba kaɗan ba. Ai kuwa ya masa daɗi matuƙa ba kaɗan ba. Wurin yana matse inda ƙyar ma yake turawa ya samu ya shige. Ga ruwan da yake ta fatal-fatal yana ta tsundum tsundum tam. Khalifa kusan suman daɗi ya yi, wani irin kuka Yusra take yi tana sambatu wadda ke ƙara masa ƙarfin gwiwan cinta. Daɗi sosai suka jiyar da junansu, sai sambatun daɗi suke har da ɗan kukansa shi ma. A haka suka sauya style daga wannan style zuwa ɗaya, inda ta ɗage masa ƙafa ɗaya shi kuma ya ɗan duƙo ya tallafo ƙafar nata ya zuro kansa zuwa ƙirjinta, bakinsa kuwa yana shan inda ya ci gaba da suburbuɗanta ta ƙasa, inda sai ji yayi wannan style ɗin ya fi masa sweet ma sosai. Ta ƙasa ya kwashi daɗi, ta ƙasa ya kwashi daɗi, ta sama ma kuma ya kwashi romo. Baki ɗaya ya susuce mata. Sun yi hakan kuwa suka koma gado inda ta hau kansa tana sukuwa. Sai da suka yi style 5 ya kai awa ɗaya. A cikin awa ɗaya sun yi style 5 ɗin nan inda ya samu gamsuwa, ita kanta ta samu gamsuwa sosai. Nan ji ta yi tamkar an sauke mata wani uban kaya ne da yake nan a kanta ya tsaya mata a cikinta. Rungume Khalifa ta yi yana jin ya rungume ta, ta rungume shi, suna jin farin ciki yadda ya kasance da Yusra a yau shi ma da mamakin inda ta koyi style masu daɗi haka. Gashi ita ɗin ma ji ta ya ta ƙara masa suga. Albarka kaɗai ya ta zabga mata bayan yana rungume da ita, har da kyautan mota da sarƙan gold da ya mata alƙawari, yayin da kuɗin motar za su kai aƙalla motar miliyan 20. Godiya Yusra ta yi masa tana ƙara nuna masa farin cikinta. Da ya ga godiyar ya ƙi ƙarewa kawai ya haɗa bakin su wuri guda, nan kuwa sai da ya ƙara shiganta kuma yadda yake buƙata, domin kuwa shi sam dama ba wai ya gaji da shan zumar ta ba ne. Bayan komai ya ƙara lafawa ne ta sake maraicewa tana masa kukan shagwaɓa. Cikin rikicewa ya ce, "Baby na, kukan me kuma? Me kike buƙata? Ni yunwa nake ji, duk ka kwashe mini abin da na ci fa." Dariya kawai yayi yana jin santa na ƙara linkuwa a zuciyarsa, sannan ya ce, "Baby, ni ban ce kin kwashe mini abin da na ci ba sai ke, ni ne fa na yi aikin." Dukan wasa ta kai masa sannan ta ce, "To ai ba laifina ba ne, to ai baby ke ɗin ta daban ce, ga wannan wasan da kike mini mai daɗin nan, kai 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 yayi yawa, yana neman kashe ni, ba zan iya haƙura ba shi yasa." Rayuwa kenan. Rufe fuska Yusra ta yi ta ce, "Honey, kai ma ai daɗi ne da kai, babu ma kamar wannan." Ta sa hannu ta shafe ta. Wani irin yar ya ƙara ji a jikinsa ya rungume ta sannan ta ci gaba da cewa, "Haƙiƙa mijina kai gwarzo ne a cikin maza, gaskiya ina alfahari da kai." Daɗi ya ji ba kaɗan ba na yabonsa da ta yi, ya san shi namiji ne, amma ta ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ji daɗin hakan. Honey, yunwa fa nake ji." Shafa kumatun ta yi sannan ya sa gajeren wandonsa ya fita ya ɗauko. Ya je kicin ya ɗauko kaza gasasshiya ya ƙara ɗumama ta, ya zo da fresh milk mai sanyi ya taho da su ya ajiye bisa wani ɗan tebur. Ya zo ya ɗauke ta tana ta mutsu-mutsu, babu kaya a jikinta. Tana so ta sa kaya amma ya ce a haka yake so ya riƙa ganinta. Ya zaunar da ita ba ya ci gaba da bata, shi kuma ya kai hannunsa duka kan ƙirjinta. Daga baya ya bar ta kai ta ci gaba da ci da kanta, ya su kai hannunsa yana wasa da su a hankali ya koma ta bayanta. A hankali ita ma tana yago naman nan tana sa masa a baki, a haka ta ce suka ciyar da junansu, yayin da shi kuma In ya ji zafin yajin sai ya duƙo ya tsotsi nononta yana sha, sai ya ji yajin ya bari. Ita kuwa sai dai ta yi masa dariya kawai yanayin da yake ciki. A haka kuwa za su kasance suka gama komai, sai da suka sha rigima wajen shan madaran nan, sai da suka sha rigima domin sai dai ta sa madaran a bakinta ya kawo bakin shi su haɗa su sha. A haka suka shanye yana liƙe da ita. Inda suka je suka gama komai a toilet suka yi wankan tsarki, ya ce sam wannan ba zai yiwu ba, in sun yi wanka yanzu ma ba zai yiwu ba domin sai ya ƙara. Babu yadda za ta yi, ba ta ƙara tayar masa da hankali ba, a haka ta bar shi. Ba yadda Yusra ta iya, ta bar shi sai da ya ƙara tsotson nononta yadda ya ga dama tukunna, sannan kuma suka ƙara wani zagayen kafin ya bar ta. Ya samu nutsuwa har wajen ƙarfe 3 na dare kafin su yi wanka su fito. Suna zuwa kuwa kan gado ya cire tawul ɗin ya cire nasa ya ce a haka nake so mu kwanta. Rungume juna suka yi, bacci mai daɗi da nishaɗi ya ɗauke su sai da suka makara wajen sallar asuba. Bayan sun idar da sallah suka sake komawa bacci. Yusra ne sai da ta tabbatar ya yi nisa a bacci ta zame jikinta ta yi banɗaki ta gasa jikinta da ruwan ɗumi ba kaɗan ba, domin kuwa wallahi Khalifa ya tumurmusa ta ba na wasa ba, ta ji jiki. Tana fitowa ta sa ‘yar ƙaramar riga ta shiga aikin gyaran falo, ta gyara ɗakinta da falo, ta zo ta ɗauki dankali. Bayan ta gama ne duk abubuwan da za ta yi na soye-soye da dake-dake, sai da ta gama sannan ta juya komai, ta haɗa musu shayi mai kyau da ya ji kayan yaji da kayan haɗi, ta sa a kulan da ba zai huce ba ta jera a dina. Ta dawo ta kunna turare mai ƙamshi ta feshe ko'ina, ta shige toilet ta yi wanka ta fito ta tsane jikinta, ta zauna tana shafe-shafenta. Ta ci ado kamar ba na wasa ba, kyakkyawa da ita. Ta ƙara fitowa inda ta gama komai, ɗinkin da ta saka ma ya kama ta yadda ya kamata har ana ganin mamanta da suka fito ta sama. Ɗaurin ɗan kwalin zamani ta ci, ta fito da gashinta da ke rito ta baya, ta sa ‘yan kunnenta da ɗan kunnen da Khalifa ya saya mata kyauta a lokacin da ya bata, har da zoben ɗin da abin hannu, inda ta feshe jikinta da turare mai ƙamshi, ta ɗan ƙara gyara ɗakinta, ta fesa turare iri daban-daban, ta fito falo, ta sa ƙananan takalma, ta zo ta rufe ɗakinta, ta haura wurin oga. Har yanzu baccinsa yake. A hankali ta buɗe ƙofar sai da ta gama kallon kyakkyawan fuskansa, komai nashi da kyau, ta ƙure masa kallo inda ba za ka taɓa tsintar fuskarsa. Ta ƙure masa kallo, kallonsa take yi kallo ne da ba za ka taɓa tsintar muninsa ba, sai dai ka ga yana maka ƙara kyau kawai. A hankali ta haura gadon ɗin ta haye tana shafa kansa yayin da take hura masa iska a hankali mai ƙamshin sweet ɗin da take sha. To, kafin dai in ci gaba da labarin, abu ɗaya, hattara ‘yan uwa mata. Kar ki je cikin hargowa da fitina lokacin tada mai gidanki da yake bacci. Kar ki hura masa, wai kar ki je kina masa shirme, ki je ki hura masa iska a hankali. Kuma kar ki je ki kama hura masa iska ba tare da kin tsaftace bakinki ba da kyau. Kuma ki sa sweet mai ƙamshi, yin hakan na ƙara ƙaunarki a zuciyar oga. Yayin da ya ji wani irin yanayi sai ya samu nishaɗi. Idan ko kika je bakinki na wari, ba abin da zai ji sai dai wari, yana buɗewa kuwa sai dai ya ji, to lallai kam akwai matsala. Idan mu muka fahimci haka to za mu iya gyarawa. Kin ga dai wannan dai haka yake. Idan daga su ne kuwa mu za mu san yadda za mu yi mu gyara su. To amma daga gare mu kuma fa, wannan ƙamshin da ya jin ɗin da taushin hannunki yana buɗe ido da su, idan ya ga kwalliyar da kika yi masa ta yi kyau sai dai ya rungume ki yana ƙara yi miki kiss da sa miki albarka. Bai mata magana ba, amma in bai yi magana ba to lallai kam akwai wani abu. Mai yiwuwa kuma yana daga cikin tsarinsa baya magana idan ya tashi daga bacci sai ya tsaftace bakinsa. Maza suna nan kala-kala. In ka tashi kai wanka, ka san dai akwai zuwa ofis. Ya yi murmushi ya gyaɗa mata kai ya tashi ya yi wanka, ta sake zanin gadon ta share ko ina ta gyara ko ina yana nan ya gauraye da ƙamshi. Buɗe wardrobe ta yi ta ciro masa ƙananan kaya, riga da wando, ta feshe su da turare, ta fito masa da komai har da takalmi. Yana fitowa ta saɓi tawul ta goge masa ruwa Shi ko ya mata zigidir babu kunya har sai da ya gama komai. Ta saba da rashin kunyarsa a yanzu kan ta shafe shi da mai sai rigima yake mata, yana son ya ƙara, ita kuma tana ba shi haƙuri. Sai da ta shirya shi tsaf, ta feshe shi da turare mai ƙamshi inda yake ta kyau wa yake ta ƙamshi a kwalliyar nan. Juyawa kawai suka sauko ta jashi inda suka zo, ya kalli ɗakin da Safna ta zauna, zuciyarsa ta karye, mutuwar ta ya dawo masa sabo, ya girgiza kai. Yusra ma ta dubi inda ya duba, ta bi iya hanyoyin da za ta bi don ta mantar da shi. Nan suka ciyar da junansu gwanin sha'awa, yana mata santi. Suna gamawa ya mata kiss, sannan ya ce, "Thank you baby, thanks. Zan tafi aiki, ki kula min da kanki da ajiyar da na baki ajiya." Zaro idanu Yusra ta yi ta ce, "Wace ajiya?" Ya yi murmushi ya ce, "Baki sani ba? To na baki ajiyan baby ajiya." Dariya ta yi ta ce, "Mm mm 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 hmm. Kaga na sha'afa ban gaishe ka ba." Na kiya, bana so. A yanzu ne zaki gaida ni? Sorry. Tana zuba masa shagwaba ta ce, "Honey, gaskiya ka tafi da ni wurin aikin nan, ni kaɗai zaka bari a gidan nan, ba zan iya zama ba, kewarka zai ta damuna da tunaninka." Kallon ta yi da kyau sannan ya ce, "To shikenan, ɗauko hijabinki mu tafi. Kin wani zaki kama min wani aikin da yake damuna, dama sun min yawa." Da gudu ta je ta sa hijabin ta, shi ko sai faman magana yake mata wai ta bi a hankali kar ta zubar masa da baby. Khalifa kuwa, ka ji Khalifa fa, daga yin abu jiya jiya kawai shikenan sai a ce wai an samu ciki. Fitowa ta yi ta ce, "Baby, wannan mai man bakin naki ba za ki fita da shi ba, bari ki gani." Nan kuwa ya kama ta ya lashe shi tas. Kan ta ƙara wani abu ya haɗa bakinsu, sai da ya gama komai ya raba ta da jikin shi, ya fara ficewa a hankalinsa kai. Can ya nisa ya kamo hannunta suka rufe ko ina na gidan suka shiga mota. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Mazan ko Matan, kashi na ɗaya da ɗaya. Yana kunna mota mai gadi ya buɗe musu gate suka wuce sai asibiti. Mai gadin asibiti ma ya gaida shi tare da ya masa gaisuwa. Khalifa amsa yana fakin na mota ya dawo buɗe wa Yusra ta fito. Hannunsu a sakale da na juna suke tafiya gwanin sha'awa, kowa kallon sa yake. Nurse nurse ɗin da suke nan, 'yan matan da suke son shi sun sha jinin jikinsu daga ganin matarsa Yusra. Lallai kuwa ta kere su nesa ba kusa ba. Yana amsa gaisuwarsu cike da sakin fuska suka je ofis. Ta ja ta tsaya haɗi da turo baki. Har ya kai kujera zai zauna jiyo bai ganta ba, ya mutsa ya mutsa fuska, zaro ido yayi waje ce, "Baby, lafiya? Ba kai ba ne kai min mene kuma ne kuma?" Ya zo kusa da ita ya rungume ta yana ajiyar zuciya, mai mijin baby yayi kuma? To ba 'yan matan nan sai kallon ka suke ta yi ba, dama haka suke maka su yi ta kallon ka. To fa baby, kishi ya motsa kenan. Ki bar sawa kanki damuwa, kin ji ko? Ya faɗi haka tare da ya mata kiss a baki. Murmushi ta yi, kama hannunta ya sa rigarsa fara na likitoci, ya ɗauki wasu fayil yana dubawa, ya zaunar da ita akan kujeransa ya mata kiss a goshe ce, "Amshi wannan, zaki mayar mini zuwa wannan littafin." Sannan ya ƙara nuna mata, ya ɗauki wasu takardu ya ce, "Baby, bari na je na duba patient ɗina." Ok kawai ta ce tana yin abin da ya saka ta. Murmushi ya ƙara jin son matar shi, da murmushi ya bar ofishin. Yusra ne ta gama komai ta ƙare ofishin kallo. Babban ofishi ne tamkar na shugaban ƙasa, ciki da waje, har ma da katifansa babba da zanin gado mai kyau kamar ɗaki, har da kayan kallo. Fitowa ta yi ta ci gaba da aikinta inda ta gama. Khalifa bai dawo ba, kawai ta rufe. Bacci mai daɗi ya ɗauke ta haɗi da jin daɗi komai, ta haura katifan da yake wurin ta fara bacci. Ya kai awa 2 yana duba patient ɗinsa kafin ya dawo. Da sallama ya shigo, bai ganta ba, ya rataye rigarsa a kujeran da yake zama inda ya duba fayil ɗin nan. Ɗan murmushi ya sake ya ƙara dubawa, ya san kuwa in ya ƙarasa to fa ba zai aiki ba. Komawa ya duba aikin da ya bata, inda ya ga aikin nan ya yi kyau, domin rubutun shi da nata ma bambancin kaɗan ne, shi ma ba kowa zai gane ba. Nan fa patient suka fara inda ya gama komai. Sai can ya gama duba patient ɗinsa wajen ƙarfe 3 na rana ya samu kansa. Kiraye aka kawo musu abinci daga hotel ɗin da yake kusa da su. Ana kawowa ya sa wa ƙofar key, ya shiga banɗaki ya wanka, ya fito ɗaure da tawul ya tsane jikinsa. Har yanzu Yusra bacci take dan har sallah ta yi, inda ta sake komawa. Murmushi yayi ya zauna ya haye samanta.
Ai da sauri ta tashi, tana ganin sa ta sake murmushi haɗi da turo baki cike da shagwaɓa ta ce, "Shine zaka zo ka bani tsoro? Kin jima kina bacci fa baby." Mafarkin 'ya'yana na yi. Wasu 'ya'yan kenan? Kalisa da Khalid mana, ban gansu ba. Dariya Khalifa ya ce, "Allah sarki. Ai kuwa gashi ni kan kullum ina ganin su sai na je gida. Sun yi wayo sosai yanzu, watan su 5 yanzu, har ma sun fara rarrafe fa. Kai, watan su 5 da dawowa? A'a, watan su 5 kuma. Wannan ai zancen banza ne. Kar ki damu, muna tashi daga nan za mu je mu gansu. Sanyin daɗi ne ya mamaye zuciyarta domin kullum kewar yaran nan da shi take kwana take tashi. Allah sarki, ina son ka, na gode mijina, ina son ka. Rungumar ta yi shi ma, ina son ki matata. A haka suka je inda ta je ta yi wanka ta fito ɗaure da tawul, ya zo janyo ta ya ce, "Mu ci abinci." Bisa cinyarsa ta zauna, ya buɗe abinci yake ciyar da ita yana bata. A haka suka gama. Ina ka siyo mana abinci? Ni ban yarda ba, daga yau ba za ka ƙara siyan abinci a waje ba. Zan dinga girkawa ina kawo maka ko kuma ka zo ka ci a gida. Ya ji daɗin maganar ta ba kaɗan ba, inda ya ce, "Na gode matata, hakan yasa nake ƙara son ki." A haka suka gama cin abinci suka sha jus. Mayan kallo ya yi mata, Yusra kuwa yana mata kallon nan ne ya ce, "Baby, yunwa fa nake ji." Wani yanzu fa muka ci abinci. Juyowa ya jawo ta ya rungume ta. Tawul ne a ƙugunta ya sulale ya fita. Ai kuwa Khalifa ya ƙara rikicewa, cikin muryarsa mai wani irin yanayi yake mata raɗa a kunne ce, "Yunwar baby na nake ji. A ban in ci na ƙoshi mana." Shafa ta ya fara yana wasa da jikinta, a hankali ya kai bakinsa zuwa ƙirjinta yana tsotsa. Nan fa Yusra ta ja wani dogon gwauron numfashi mai cike da jin daɗi, inda nononta da yake sha sosai, yayin da ɗayan hannunsa na nan a ƙasanta yana murzawa. Sun fice daga hayyacinsu inda suke ta tsotse junansu. Yana limshe idanu, bakinsa ya fitar daga nata inda yana nan ko yana ta aika mata kiss. Yusra wani daɗi take ji domin kuwa yadda yake mata nan ya tafi da ita kamar za ta shiɗe don daɗi, inda ya fidda kai inda ya kai su wani maƙura inda yake tafiya, yayin da hannunta ɗaya ta kai ita ma ta fara shafo bananarsa a hankali tana sama da ƙasa da hannunta. Wani daɗin da Khalifa ke ji, kwantar da shi kawai ta yi ta turo masa ƙasanta daidai bakinsa, inda ita kuma ta maida saitin fuskar ta daidai bananarsa. Nan kuwa ta riƙe ta da hannunta ta sa bakinta, yayin da ta sa harshenta yanda zai ji daɗin abin, tana shakin ɗinsa tana makanta sama da ƙasa, yayin da shi ɗin kuma ya kai bakinsa ƙasanta yana shakin ɗinta. Dukansu suna jin daɗin abin. Can sun ɗauki lokaci kafin ya mirgina ta, inda ya ware ƙafafuwanta ya shige ta. Nan kuwa fa ihun daɗi kawai suka sha shi, domin yanayin ginin ofishin nesa ba za a ji su ba. Ai da kuwa irin ginin yanzu nan ne mara ƙarfin nan da kyau, da an ji su. Nan fa ya ci gaba da suburbuɗar matarsa har suka gamsar da kansu. Bayan sun samu nutsuwa ya rungume ta yana mata kiss haɗi da sa mata albarka, ya ce, "Baby, sai kin yi haƙuri da ni, tunda na kusance ki sau ɗaya na fahimci cewar ina da yawan buƙata, haka zalika kuma ba ga kowa ba sai dai a kanki, domin kina daga cikin matan nan na masu daɗi wanda ko da to bai ƙarisa ba kawai ta toshe bakinsa. Bayan sun saki juna ne ce, "Ina da yawan buƙatu, sai kin yi haƙuri." Murmushi Yusra kawai ta yi ta shafi fuskansa ta ce, "Ni gonarka ce ai, za ka iya zuwa a duk lokacin da kake so, babu mai hana ka. Ni taka ce, na maka alƙawari duk wuya duk daɗi duk tsanani ina tare da kai, ba zan taɓa hana ka haƙƙinka ba, ko da a cikin rashin lafiya nake in ka buƙata zan baka." Ya rungume ta yana sa mata albarka. Nan suka yi bacci kaɗan kafin su yi wanka su tashi. Sun gaji da jagula junansu, suka yi wanka suka yi sallah. Ƙarfe 5 suka shirya, ya rufe ofishinsa ya kama hannunta suka shige mota sai gidansu Ammi. Da sauri Yusra ta koma ta kama ƙofa za ta fito, inda ya riƙe ta ta juyo ya ce, "Wai duk zumuɗi ne ke ma dai zumuɗi kike ma? To bari ma ni kaɗai zan fita, ke ki jira ni." Juyowa kawai ta yi ta rungume shi sai da ya tsotse bakinta sannan ya sa ta fice da gudu sai ɓangaren Ammi. Shi kuwa ya fara mata mita wai ta bar wannan gudu in ba dai so take ta ji masa ba. A wajen Ammi ta iske mominta da Ammi sun sa 'yan biyu a tsakiya suna wasa. Ammi na ganin Yusra ta rungume ta, sun ji daɗin ganin su, nan suka fara hira.
Inda Khalifa ya ɗauki 'yan biyu yana wasa da su, suna ta ɓalla masa dariya domin sun saba da shi. Sun yi ɓulɓul, sun yi kyau gwanin sha'awa. Inna, dan Allah ki je gidan su Khalifa ki nema min gafarar su, wallahi na cuce su da yawa, Allah ne ya tseratar da su. Inna, kina ganin Safna ta mutu ba tare da na nemi gafaranta ba. A fa ɓangaren Ruƙayya kenan Ruki take wannan magana, duk ta koma wata abar tsoro, duk ba ta da kyan gani. Gaskiya kam in ba ka mata mugun sani ba, ba za ka gane ta ba. Inna ma kuka take, ta ce ni na ja miki wannan hali da kike ciki Ruƙayya, ban baki tarbiyya mai kyau ba, sai ƙara jefa ki a hanyar banza da na yi da wannan bin maza da son kuɗi na da kwaɗayi da nake da shi. Oyo Allah na, dole zan je Ruƙayya. Rayuwa fa kenan. Haka inna ta ɗauki gyalenta ta je gidan kuwa. Inna na zuwa bayan an kai ta wurin su Amme da su Khalifa da suke nan, ta faɗa musu halin da Ruƙayya take ciki da sharrin da ta yi. Nan kuwa fa mahaifan nan Khalifa ya ɗauki zafi ba kaɗan ba, da ƙyar Amme da Yusra suka ba shi haƙuri, suka lallaɓa shi ya yafe mata, inda su ma suka yafe mazajen su ma sun ce za su faɗa musu. Nan kuwa na Ruƙayya ta fita bayan ta yi godiya tana kuka, ta bar su Khalifa na jajen abin. Jikin Khalifa ya yi sanyi, shi ma yana da laifi da bai tambayi Safna ba gara wai da bai tambayi hakan ɗin ba, bai tambayi Safna gafara ba. Gashi ta tafi da shi a ranta, ya yanke hukunci a kanta ba tare da ya yi bincike ba. Rayuwa fa kenan, inda shi yasa ake so koyaushe ake son mace ko kuma namiji, duk wani ɗan adam idan ya ji abu a bakin wani, ka tsaya ka yi bincike kafin ka zartar da hukunci. Saurin yanke hukunci ba tare da bincike ba yakan sa a yi nadama. Allah ya sa mu dace. Inna na isa gida kuwa ta tarar da Ruƙayya rai yayi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannu ta aza a kai ta fara kwala ihu. Mutuwar Ruƙayya mutuwa ce ta wulaƙanci, sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta. Sati 3 da mutuwar Ruƙayya, Yusra na ɗakinta tana ta murƙususu tana riƙe ciki yayin da Khalifa ya dawo daga ɗaki, ya dawo daga wurin aiki. Buƙatarsa sai ta dawo da shi gida domin kullum abin ya zame masa jiki. Da rana sai ya zo ya ci abinci kana kuma ya ci matarsa. Da sauri ya je ɗakinta bayan ya yi sallama bata amsa ba. Yana zuwa ga yadda take kuwa ya ruɗe ya shungume ta sai mota. Asibitinsa ya kai ta ya duba ta, wanda ya kai ta ya kwantar da ita cikin ɗakin awo. Ya amshi fitsarin da kanshi ya je ya auna. A wurin kuwa abinda sakamakon ya nuna masa ne yake ihu da murnan daɗi, yana matuƙar jin daɗi. Yana ɗakin kuwa inda take ya shigo tana kwance riƙe da ciki, sai dai ta ji sauƙin abin yanzu da sauƙi na ciwon da yake mata. Wani irin tsalle Khalifa ya daka ya rungume ta. Baby, hakika ke farin ciki na ne, hasken rayuwata, ba zan iya ba sai da ke. Ina ƙaunar ki, ina son ki, ina son ki sosai. Na gode, na gode da wannan kyautatawa da kike min baby. Kina ɗauke da ciki na wata ɗaya. Allah my love, Yusra ta tambaya tana hawayen farin ciki, ta tashi ta rungume shi ita ma. Hakika kai ne mijin da na jima ina mafarkin samu, ko zan haifi 'ya'ya 100 idan dai da kai ne, ina maraba da kai, ina son hakan ko don farin cikinka. Ƙara matse ta yi a jikinsa da kyau, ya haɗa bakinsu suka ci gaba da tsotson junansu, sai ya san ya sake ta ya ce baby, ya jikin naki da sauƙi ko? Murmushi kawai ta yi sai da ta ce bayan ka gama jagwalgwala ne ne za ka tambayi jikina? Ai na warware yanzu ras nake jina, zan iya ɗaukan kama. Ai kuwa a haka suka koma gida suka fara renon ciki cike da so da ƙauna da kulawa. Su Ammi sun yi murna da suka ji samun ƙaruwan nan yayin da 'yan biyu suke ta cikin kulawan kakanninsu, suna matuƙar son su da ƙaunarsu. Cikin Yusra na da wata 6 ya fito sosai kamar na wata 9. Ranar ko suna nan a zaune ita da Khalifa ƙarshen sati, Khalifa na murza mata ƙafafunta, suna kallon wani fim yayin da suke wasa da dariya. Cike da so da ƙauna suka ji ana musu nokin na ƙofa. Yes, come in, cewar Khalifa. Wata mata ce ta shigo ta zauna da sallama ya sa Yusra ta miƙe da sauri tana nuna ta da yatsa tare da cewar Hajiya ke ce? Ƙwarai kuwa ni ce Yusra. Cikin sanyin jiki ta zauna tana kuka ta zayyana wa Yusra tun da Ridwan ya rabu da ke na bar ganin haske, ki gafarta mini, ki gafarta mini. Nan ta zayyana mata halin da take ciki tun daga ran da ta bar gidan. A halin yanzu baya jin maganar kowa sai na matarsa. Sun tausaya mata inda Khalifa ya ce wace ce ita, ta faɗa masa. Nan kuwa ya mugun ɓata rai ya fara hauta da faɗa. Da ƙyar Yusra ta lallaɓa shi, ita kuma ta ce ta yafe mata. A haka Hajiya ta yi da na sanin abin da ta yi.
Tun daga wannan lokacin da ta nemi gafaran mutanen da ta nema Hajiya Ridwan, abubuwa suka fara mata sauƙi, inda sakamakon addini da ta riƙe ne da yawan addu'a da ibada akai-akai, tare da sa malamai da suke mata saukan Alƙur'ani. Nan ko ta ɗebi jiki ta tafi wurin su aikin su Ridwan. Akwai wani abokinsa Dr. Jafar wadda shi take ba wa rubutun, shi kuwa sai ya yi duk dabaran da zai yi ya sa a cikin abin shan Ridwan ya zuba masa. Kaɗan kaɗan ya fara samun sauƙi, ya fara zuwa gaida mahaifiyarsa. Wannan abin ba ƙaramin daɗi ya musu ba ita da dadinsa, sai da ya kai duk wani asirin da ke jikin Ridwan ya karye. Da zarar da ya gama karyewa ya ji abin da Rashida ta yi masa, tsana mai matuƙar tsanani da ƙiyayya ne ya shiga tsakaninta da shi. A ƙarshe saki uku ya lafta mata. Kwanci tashi cikin Yusra yau wata 9 har da kwanaki, inda ya girma sosai na mamaki. Ranar kuwa suna zaune da daddare, Khalifa sai rigima yake mata, wai shi gaskiya sai dai ta bashi ya shiga. Shafa fuskar shi kawai tai tana murmushi ta ce, kwantar da hankalinka, yau sati yau sau uku ma za ka yi, domin ni ma ina buƙata, na yi kewarka mijina. Wani ihun daɗi kawai yayi har da ma rawan shi da waƙa, yau ni ɗan gata ne, yau zan sha daɗi. Yusra murmushi ta tana mamakin yadda Khalifa yake, duka duka fa kwana 3 ne kawai da bashi abin nan da ta yi, amma zifa kamar wadda ya shekara bai shiga ba. Murmushi kawai ta yi duk da girman cikinta nan. A haka Khalifa ya saɓe ta zuwa ɗaki, ya ajiye ta kan gado, ya cire mata riga, ƙirjinta suka bayyana, ya ƙare musu kallo da suka yi ɓulɓul sun ciko, ya ƙara bashi sha'awa, ya kai baki ya fara shan su yana murza su. Sun jima yana aika mata saƙonni masu wuyar fassara, yayin da ita ma ta fara maida masa da martani kafin ya shiga ƙoraman daɗi. Abu dama ga ta da daɗi, ga wani kuma ya ƙaru, saboda kowa ya san mace mai ciki tana ƙara daɗi. Nan kuwa ci gaba da shan zumarsa suna kukan daɗi dukansu. Ai kuwa suna gamawa a wannan dare naƙuda ya ce salamu alaikum. Ai a ruɗe Khalifa ya shirya ta ya ɗauke ta sai asibitinsa, da shi da wata doctor ne suka amshi haihuwar nan, inda Yusra ta samu yara har uku maza masu kama da ubansu matuƙa. Biyu kyautar Allah, to uku kuma kyautan waye? Ina jiran amsa gare ku, tunda ku masu magana kun ce biyu kyautar Allah, uku kuma ina ga ƙoƙari kenan ko yi sau uku a dare ne. Nan aka shirya aka kai ta ɗakin hutu, inda Khalifa faɗar farin cikinsa ba zai yiwu ba a gare ni, tunda dai na zo ƙarshen labarin, ɗan kaɗan ne abin da ya rage. Hawayen farin ciki yayi, yanzu ‘ya'yansa biyar kenan duka nasa. Farko ta haifa masa tagwaye, yanzu ta haifa masa uku. Lallai Allah mai yadda ya so, mai yin yadda ya so da bawansa. Nan yayi wa ‘ya'yansa huɗu ba. Yusra kam ta sha lale marhaban wurin ‘yan uwa, uba kuma wurin ‘yan uwa da kowa uwa uba miji, domin shi ne ya fara cinye Yusra domin so da ƙauna, in dai cinyewa ne. Ranar suna an sha bidiri, an yi ɓarin naira ba kaɗan ba. Fatima da Momi da Hajiya Sadiya ma duk sun zo, inda Fatima ta ƙara yi wa Yusra, ta ƙara kawo mata kayan gyara da haɗi masu kyau na Agadas, inda yara suka ci suna Shahid, Sharif, Sahif. Bayan suna kowa ya kama gaban shi, ‘yan biyu suna tafiyar su masha Allah, inda komai nasu na ubansu ne. Sun yi wani irin matuƙar kyau gwanin sha'awa. An ci dirama kafin Khalifa ya yadda a tafi da ita gida don a yi mata wankan jego. A ƙarshe ma a gidansu ya tare cewar shi ba zai yadda ya nisa da matarsa da 'ya'yansa ba, uwa uba matarsa. Lokacin da ya je kuwa ko da latsa ta yi ya rage abin ɗin, ya rage lallatsa ta da yake ko don ya rage zafi. Ai ko su Ammi sun ga rashin kunya a gun Khalifa, domin yana ganin dama kuwa zai rufe Yusra a ɗaki sai ya gama jagwalgwala ta idan abin ya dame shi, har sai ya samu nutsuwa kafin ya barta ya fito, ya barta da kunya. Sai da Ammi ta tsawatar masa. Bayan Yusra ta yi 40, Ammi ta ce, ke tattara don ubanki ki bi mijinki, ba zan iya da wannan abin ba, da 'ya'yan duk ku je ku ƙarata. Khalifa zai iya yin aika-aika, don a idonmu ma zai iya turmushe ki. Ai ko a ranar lokacin da suka dawo gida, da ƙyar Khalifa ya bar Yusra suka yi sallar isha. Nan kuwa ana idar da sallah bayan cin abinci ta kai yaran nan garinsu kowa da nashi, suka musu addu'a suka tofe su. An ɗauki dattijo wanda za ta yi renon su, mace mai kirki.
Aiko suna fitowa kuwa ya ja ta ya fara tsotse ta yana kai bakin shi wurin kuwa suka ci gaba da shan abinsu da kukan daɗi. Gida ya ci gaba da zama cikin aminci yayin da Ridwan ya auri ‘'yar uwarsa da suke zaune cikin farin ciki. Khalifa kullum ƙara godiya ga Allah yake da ya bashi mata irin Yusra, yayin da ita kuma ta ci gaba da kula da kanta da mijinta cikin jin daɗi da ni'ima take koyaushe, saboda yanayin mijinta dole sai ta kula da kanta, mabuƙaci ne na ƙarshen ƙarshe. Inda duka duka ni ɗan Hamza nan nake cewar tammat bihamdillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka. A nan duka duka na kawo ƙarshen wannan ɗan labari mai taken mazan ko matan ina matsalar take, kuskuren da ke ciki Allah Ubangiji ka yafe mana. Sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Bafulatana ce. Mutanenmu kenan, Bafulatana ce labarin kenan. Duka duka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Za mu ga mai Fulani mutanenmu za su yi kwaɓan da suka saba ne ko yaya? Shugabanku ne dai Fulani, ko kun ji na ce sun yi kwaɓa ma ya rage naku. To su ɗin dai iyayen gidanku ne. A madadin al'ummar taskar ɗan Hamza da kuma Maimuna matar Abdullahi, ni ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa ku ji daɗinku. Haka zalika kuma Dr. Shamuna ma ya ce yana miƙo saƙon gaisuwa. Haka zalika Maryam, na san dai baki manta ba, to wai yana jiran saƙon shi. A huta lafiya.